Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Salimzi ta wallafa. Wani kallo dukkaninsu suke yi wa Amina mai cike da tsana kafin suka ƙirƙire da dariyar mugunta. Hajiya Sa'a ta ce, "Take ki je ki ɗora abinci maza kafin mijina ya dawo." Wani yawo mai ɗaci Amira ta haɗiye ta ce, "Allah sarki, ni da mijina sai ido an raba ni da shi." Ta miƙe tana haɗa hanya ga tashin hankalin da take ciki. Kwana 2 da ya wuce da ta yi miyar kuka yana tafasowa ta gudu ɗaki ta yi ta amai. Ba ta son ƙamshin miya ko kaɗan. Hawaye ne suka zubo mata, ta share ta shiga kicin ɗorawa. Anya yarinyar nan ba maida ta zama boys quarter zaki ba kuwa? Ba na so ma alhajin ki yana ganin gilmawarta gudun bacin rana, dan zai iya tuna ita matarsa ce ko kuma wani abin ya faru ba tare da kin sani ba. Tabbas kin kawo shawara. Daɗi na da ke hangen nesa, Hajiya Sa'adatu sa'ar mata. Yau ɗin nan za ta tattara ta koma boys quarter ta bar min mijina wallahi. Hajiya Sa'a ta numfasa ta ce, "Yauwa Hajiya Mairo, ya maganar mai aiki ne? Ina ta jira in ji feedback amma shiru." Ta ce, "Kin ga gwara da kika tuna min, na sa a bincika min wata yarinya da mamanta ta rasu, kuma an ce dama zaman kadaici take yi, to zan ƙara tuntuɓar su in ji sai a kawo miki ita." Yauwa gaskiya kam, dan mai aiki na ga alamar son guduwa take yi. Ta yi tsaki cike da bacin rai. A ɓangaren su Salim kuwa suna zaune suna cin abinci, sama sama Salim yake ci. Aka yi kiran wayar Sadiku, ciro wayar yayi cike da kunya daga aljihunsa ganin yadda ta sha naɗi. Ya ga abokinsa ne Hamza. "Barka da yamma Hamza, ya gida, ya su Baba Halira?" Daga can ɓangaren Hamza ya amsa da, "Lafiya kalau Sadiku, ya aikin, an dace kuwa?" Murmushi Sadiku ya ce, "Eh, dama ina so in kira ka ka je ka duba min mutuniyata." Hamza ya ce, "Hmm." Sannan ya dora da faɗin, "Ta tabbata Salma bin maza take yi, don wallahi yanda na ga wani ya fito daga gidansu ɗazun nan, ina fatan in ga annabi haka da haɗaɗɗiyar motarsa ya sha gayu, shi yasa dama na ce zan shaida maka." Jikin Sadiku ne ya kama rawa, take kishi ya lullube masa idanu ya soma ganin duhu. Kashe wayar yayi, Hamza yana ta hello hello, ya durƙusar da kansa, jikinsa na tsananin rawa. Waye ya je wajen Salma? Me yasa Salma za ta yi masa haka ta ci amanarsa? Salim ne ya tauna abinci sannan ya ce, "Are you okay kuwa?" Dago kai Sadiku yayi ya miƙe ya ce, "Kaina ke ciwo." Ya nufi ɗakin sa da aka ware masa. Salim bai ce komai ba, sai lissafin yadda zai samu Abba akan maganar dawo da Salma gidan nan yake yi. Idan ba za a dawo da ita ba kuma a sama mata abin da zai inganta rayuwarta. To sai dai ta yaya zai bullo wa Abba da wannan al'amari? Ana kiraye kirayen sallar magariba, Gwaska na kwance shame shame akan gado, jikinsa yayi zafi sosai. Wani irin ciwon ciki yake yi wanda ya hana shi sukuni. Yana so ya ga Salma amma da wani ido zai haɗa idanu da ita? Limshe idonsa yayi, ya ɗauki waya ya rubuta wa Zubi text, "I seriously need you, ki zo duk inda kike." Ya tura ya mai da kansa ya kwanta. Fatima ce zaune suna magana da Salma, tace, "Salma, inna ta ce ki zo gobe akan maganar gidan aikin can da za a kai ki tunda an samu a GRA. Sannan ta ce in sanar da ki gidan aikin suna da doka da ka'idoji kuma za a gindaya miki." Jinjina kai Salma ta yi cike da gamsuwa, tace, "Za ni Fatima, kowace irin doka ce zan yi ƙoƙarin kiyayewa ko don rufin asirina. Ina so in yi nesa da wannan mutumin da ke son shigowa rayuwata." Hawaye ya silalo mata. Fatima ta ce, "Salma, ya za ku yi da Sadiku? Gashi baki da waya, baki da namban wayarsa, tun tafiyarsa bai dawo ba, balle ku ga juna ku yi sallama. Ki sanar masa kada ya zo baki nan." Ta ce, "Zan rubuta wasiƙa in baki gobe idan zan tafi ki bashi, ko da ya zo wata rana. Sannan zan roki alfarma a wajen ki, ki bani namban wayarki zan ajiye in case idan ina so in yi magana da ki." Ta ce, "Ki daina kuka Salma, babu damuwa kin ji, ga abinci nan ki ci, bari in je gida in yi sallah." Ta miƙe tana ƙoƙarin tafiya suka yi sallama. Fitowar Fatima akan idon su suna laɓe a jikin katanga. "Yauwa ga ta can ta fito Malam Basiru. Ai ka faɗa mata kawai tunda dama sana'ar ta kenan, idan kuma ta ki sai ka ce ta biya ka kuɗin hayar ka da kuɗin gyaran gidan da suka ɓata maka. Haka za a yi tukurnawa, ila a nan ma zan kwana." Malam Basiru ya faɗa yana murmushi. Tana zaune ta ji ƙarar rufe ƙofar gida, da sauri ta kalli hanyar shigowa, duk da duhu ya soma yi, amma cikin duhun take hangen sa da ash color ɗin shadda yana tahowa. Da sauri cikin ɗaga murya ta ce, "Wane ne wannan? Menene ya kawo ka?" Ya ce, "Mai gidan ne ya zo da kansa, ki sassauta murya," ya faɗa yana ƙarasowa wajen yana waigenta. "Malam Basiru, me ya kawo ka da daren nan kuma cikin duhu haka?" Ta faɗa cike da tsoro da firgici. Ƙasa yayi da murya irin ta marasa gaskiya ya ce, "Ki ƙasa da murya mana, na zo ne in taya ki kwana kuma in yi miki ta'aziyya, domin ina so in karɓi kuɗi na a wajen ki ne, domin kin ga hakan sana'ar ki ce ko, kuma na san baki da kuɗin da zaki biya uban kuɗin hayar nan." Nan da nan jikin Salma ya kama rawa, ta soma hawaye tana ja da baya. Allah sarki rayuwa, wai me aka maida ta ne? Karuwa mai sana'ar zina Kowa ƙoƙarin sa ya keta mata haddi, take zuciyarta ta raya mata babu wanda ya ja miki wannan sai Gwaska sabon kuɗi. Da bai yi miki fyaɗe ba, ai ba za a yi miki kallon mazinaciya ba. Ba za ki rasa mahaifiyarki ta sanadiyar hakan ba, kuma ba za ki rasa masoyinki Sadiku ba, kuma ba za a kyamace ki ba. Kai hannunsa ya zai taɓa jikinta, ta buge masa hannu da ƙarfi ta ce, kada ka kuskura ka taɓa ni Malam Basiru, ni ba mazinaciya ba ce. Mamaki ne ya kama shi, sannan ya dube ta ya ce, ko da yake ni ba mai kuɗi ba ne, an ce da attajirai kike hulɗa ko? Don haka ki biya ni kuɗi na ko in tona miki asiri in miki sharra a cikin unguwa. Daidai nan Fatima ta shigo ta dawo daga sallah, sosai hankalinta ya tashi, yanzu a ina Salma za ta samo kuɗin biyan sa? Ga mamakin Fatima sai Salma ta ɗaga tabarma da take zaune ta ciro kuɗin da Salim ya bata duka ta miƙa masa tana kuka. Yace ko kin biya ni fita zaki yi a gidan nan, na faɗa miki ba za ki kwana min a gida ba. Salma ta fashe da kuka cike da tashin hankali. Fatima ta rungumo ta ce, Salma ki daina kuka kin ji, ki zo mu je gidanmu sai ki kwana. Kada kai Salma ta yi ta ce, ba za ni ba, kin manta babanki ya raba ni da ke tunda aka yi min fyaɗe, zan je wani gurin in kwana. Fatima na kuka ta ce, na san yanda za mu yi, ko baki zauna a gidanmu ba ki zo mu je kin ji. Haka tana kuka ta sanya hijabi suka yi hanyar fita. Malam Basiru kuwa ya shiga watsi da kaya har titi, har sai da ya fasa musu wasu bokitai ma saboda borin kunya. A lungun awakin gidan Fatima ta shimfiɗa wa Salma tabarma don ta san mahaifinta baya zuwa kafin safiya. A ɓangaren Salim kuwa zaune yake a falo ya kasa sanarwa da Abba abin da yake so ya ce. A nan Umma ke faɗin zan kawo sabuwar mai aiki gobe, amma na sa sharaɗin ko me kuke so Saddiƙa ta yi muku, tunda ta raɗe ita ce tsohuwar mai aiki, ita za ta rinƙa yi har zuwa ɓangaren ku, saboda bana so ta haɗa hanya da kowa a gidan nan. Iyakar ta ɗakin kwananta sai kuma kicin. Taɓe baki Salim yayi a ransa ya ce, to ni dama ina ruwana da wata mai aiki, balle dan bata zo wajena ba in ji wata damuwa. Miƙewa ma yayi ya fice ya bar su ita da Abba tana masa maganar Faruk. Da safe Innar Fatima ta bawa Salma kunu da kosai guda biyu. Suna zaune bayan fitar mahaifin Fatima. Innar Fatima ta numfasa ta ce, Salma, tunda aka yi rasuwar nan ban ga ɗaya daga cikin dangin innarki sun zo ba. Ko ba 'yan garin nan ba ne? Idan Salma suka cicciko tana karɓar kokon kamar tana shan magani ta ce, akwai mutum biyu a garin nan amma ba su san da innata ta rasu ba, kuma ni ba san inda suke ba shi yasa. Hawaye ne ya gangaro mata. Mahaifiyar Fatima ta girgiza kai ta ce, Allah sarki Salma, gashi ba a san mahaifinki ba. Allah ya raya ki ya inganta rayuwarki kin ji? Dama akan inda zaki je aiki ne nace zan yi miki magana. Salma ta sunkuyar da kanta ƙasa tana gyaɗa kai alamar tana saurare. Hawaye na ci gaba da sauka a ƙwayar idanuwanta. Ta ce, oh Allah sarki, yau ni ce zan je wanke-wanke da shara gidan wasu da dafa abinci. Allah sarki innata, duk da mun rasa abin da za mu ci, wankau take yi ta ci da mu ta biya mun kuɗin makaranta. Kasai mata tunani ta yi ta ce, Salma, matar da zaki je gidanta sai kin yi taka tsantsan da ita, saboda maganar gaskiya muguwar mata ce a yanda na ji labari. Da sauri Salma ta ɗago kai tana kallon maman Fatima. Ƙwarai da gaske muguwa ce, dan zama a gidanta sai mai haƙuri. Sanin kina da haƙuri yasa na yarda ki je, kuma dan baki da inda zaki je, kin ga can ɗin zai rufa miki asiri ko? Ta gindaya sharuɗa da dama wanda Hajiya Mairo ta sanar min dan ni aminiyarta na sani. Salma ta share hawaye cikin shekar kuka ta ce, to mama ina ji. Tausayin Salma ne ya kama Fatima da ke gefe, bata ce komai ba sai hawaye take yi ita ma. Ta ce matar nan tana son mijinta sosai fiye da komai a rayuwarta. Hakan yasa duk mai aikin da ta yi gigin wucewa ko da ta gaban mijinta ne to sai ta kore ta a aiki. A ran Salma kuwa cewa ta yi, ni me zai haɗa ni da mijin nata, wannan ai mai sauƙi ne. Ta ci gaba da magana da cewa idan kina aiki a gidanta ko me zaki wa mijinta ita ce za ta kai masa, ko da falo ne ko da ruwa ne, kuma ko haɗa idanu karki da mijinta duk shekarun da zaki yi a gidan nan. Sannan ba ta son ƙazanta. Abu na uku kuma tana da yaro ɗaya tilo wanda take ji da shi, shi ma ta saka doka a kansa. Ke sabuwar zuwa ce, ko ɓangaren sa kada ki kalla, ko me za a yi masa akwai tsohuwar mai aiki ita za ta yi. Sannan akwai samare guda biyu, ɗaya yaron kanwar mai gidan ne, ɗayan kuma wani da yake zama a gidan ne, su ma babu ruwanki da su. Don haka Salma ki kiyaye. A gani na ma wannan dokar ai mai sauƙi ce, kamar ta nisanta ki ne daga hallaka. Dan maza a yanzu kamar an yi musu hakika da bansuru suke wallahi. Fatan dai kin fahimta. Tace eh mama, insha Allah zan kiyaye dukkan abin da take so da ma wanda bata so. Tausayin Salma ne ya ƙara kama mahaifiyar Fatima tace Allah ya yi miki albarka ya ji kan mahaifiyarki. Gefen Salma ta ciro wata takarda ta mika wa Fatima tace Fatima ki taimake ni, duk lokacin da kika ga Sadiku ki bashi takardar nan ya karanta kin ji. Fatima ta sa hannu ta karɓa tana jinjina mata kai tace insha Allah zan bashi. Salma ki shirya ƙarfe 11 Hajiya Mai tace za ta zo salon za ta tafi da ke daga nan. To tana riƙe da kofin kokon nata ta juya da kyar ta gutsuri kosai ɗaya. Salma ki sha kunun nan mana kada yayi sanyi, kin ga ba za ki ji daɗin sa ba. Kai kawai ta gyada mata ba tare ta ce komai ba. A ɓangaren Sadiku kuwa yana zaune ya tasa farar takarda a gaba, tun zuwan su ya kasa aikata komai saboda tunanin Salma da tunanin abin da aka ce masa. Sai dai ya san Salma kamila ce, matuƙar Salma za ta yi hakan to sai dai idan ta yi akan wani abun ko na bukatunta. Gashi yanzu ya fara aiki bai fara karɓar Ba. Tagumi yayi da hannu ɗaya. Yayi nisa cikin tunani, Salim ya turo ƙofar ya shigo. Ya tsaya a kansa amma bai ma san ya zo ba. Bubbuga tebur yayi sannan ya ɗan firgita yana gyara zama yana kallon Salim ke riƙe da farar envelope cike da tashin hankali yake kallon Salim. Allah ya sa dai ba wani abun yayi za a kore shi ba. Murmushi ya sakar masa sannan ya ce, tunanin me kake yi haka Abubakar, har na shigo baka san na shigo ba. Ina lura da yanayinka tun jiya ka sauya, tun da kai waya wani abin aka faɗa maka? Girgiza kai yayi ya ja ajiyar zuciya kawai. Ya ce ce mun aka yi babata ba ta da lafiya shine nake ta tunani. Subhanallah, amma baka da kirki Abubakar, shine tun jiya baka sanar min ba, hala baka ɗauke ni dan uwanka ba ko? Kada kai Sadiku yayi ya ce ko kaɗan, kawai dai bana son daga fara aiki na in dame ku da damuwa ta ne, shi yasa ban yi maganar ba. Tsaki Salim ya ja ya ce, amma ka bani mamaki, ai uwa ta wuce gaban kowa, don haka yanzu ga wannan envelope din kuɗi ne ₦80,000. Yanzu Alhaji ya ce a baka ka siyi wasu suits ɗin ko kala uku ne kafin ƙarshen wata, a baka salary da company allowance, sannan ka shirya yanzu ka tafi ka ga mahaifiyarka, amma ka dawo da wuri dan nima ina so zan fita kafin lokacin tashi zan je in ga Ummu. Murmushi Sadiku yayi ya ce Allah sarki soyayya. Shi tasa Salmar bai san halin da take ciki ba, yau ne zai je ganin ta, har kwallar farin ciki sai ta cicciko a idanuwansa. Ya sa hannu ya karɓa ya ce nagode sosai, Allah ya saka da alkhairi, a taya ni wa Alhaji godiya. Gyaɗa masa kai yayi ya ce babu damuwa, zaka iya tafiya, Allah ya tsare. Ya sa kai ya fice, Sadiku ya bi bayansa da kallo. Kwallar farin ciki ce ke salalo wa Sadiku, yau shine har da ₦80,000, 1,000 tasa ta kansa sai ya wahala yake samu. Jujjuya kuɗin yake yi cike da farin ciki ya ce alhamdulillah, yanzu kafin na tafi sai na yi wa Salma siyayya. Yayi shiru yana kallon sama, wata zuciyar ta ba shawarar cewa ya bata wani abu daga cikin kuɗin. Miƙewa yayi a zabare, ya ɗauki makullin ofis ɗin ya kashe AC ya fita. Tafa suke a mota, Salma na jikin window tana kalle-kallen waje, manya-manyan gidaje take gani. Tunda suka shigo unguwar gabanta ya tsananta faɗuwa, idan ta ya cicciko da hawaye. Hajiya Mairo tana gefenta tana satar kallon Salma. Ikon Allah, yarinyar nan kyakkyawar gaske ce, sai dai dubi kayan da ke jikinta gaba ɗaya sun yi dauɗa. Babban abin mamaki shine yadda ƙwayar idanuwanta ke kala da na Alhaji Salisu Sadi, mahaifin Gwaska sabon kuɗi. Har ƙara leƙen fuskar Salma Hajiya Mairo take yi har suka iso gidan. Da ƙyar Salma ta iya sako ƙafarta ta fito daga mota tana bin gidan da kallo, kanta na neman juyewa. Jikinta ne ya kama bari, duk da cewa da daddare aka kai ta wajen Gwaska sabon kuɗi, amma ba za ta mance da yanayin fasalin gidan ba. Wannan gidan suna kamanceceniya da gidan da aka kawo ta. Azzalumi Faruk ya yi mata fyaɗe ya watsa mata rayuwa. Bin ko ina take yi da kallo cike da tashin hankali, sai dai zuciyarta ta ki amince mata da cewa gidan su Gwaska ne wannan. Allah sarki, yau ita ce aka kawo ta aikatau sanadiyar mutuwar innarta mai santa. Duk ranar da ta ga mahaifinta ba za ta yafe masa ba, domin shine sanadiyar lalacewar rayuwarsu da ya tafi ya bar su. Hajiya Mairo tsaye take tana kallon yadda Salma ke bin gidan da kallo tamkar mai son gano wani abu. Zuciyarta ke raya mata iko sai Allah, ko dai yarinyar nan ta san gidan nan ne, ko da yake a geto take haduwar gidan take kallo. Samun kanta ta yi da marmishi tace Salma mu je ko? Da sauri ta juyo ta dube ta tace Hajiya tabbas suna na Salma, amma ina so a rinka kirana da Salamatu a gidan nan. Kin ga mu talakawa ne kuma aiki na zo yi. Dariya ce ta so suɓacewa Hajiya Mairo. Haka kawai ta ji tana son yarinyar, tace to Salamatu mu je ko? Murmushi Salma ta sakar mata ta bi bayanta tana tako ɗaiɗai. Sadiku kuwa jikinsa ne ya kama rawa lokacin da Fatima ta sanar masa Salma ta yi cikin gari aiki, da wuya in Salma za ta ƙara dawowa. Ta ciro farar takardar da Salma ta bata ta miƙa masa, ta ce ga wannan ita ce ta ce in baka idan ka zo ka karanta. Fatima ta miƙa masa tana bin sa da kallo, tana mamakin yadda Sadiku ya goge cikin kwanaki kalilan ya zama ɗan gayu ajin farko. Sitciya jikinsa dark blue ta amshi kalar fatar jikinsa. Gumi ne ke karyo masa ta ko'ina, jikinsa yana rawa. Ya soma karanta wasiƙar. Assalamu alaikum. Zuwa ga masoyina Abubakar Sadiq jinin jikina. Rashin ka da maraici yasa na tafi neman kuɗi gidan masu kuɗi. Sai dai ina cike da alhini na rashin ganawa da kai sanyin idaniyata. Wannan takardar da na rubuto a zahirin gaskiya da biro na rubuta, amma ka ɗauke shi tamkar da jinin jikina na rubuta maka. Ina so na jaddada maka girman ƙaunar da nake yi maka. Sadiku, ina matuƙar ƙaunar ka, kuma komai rintsi komai daren daɗewa ina ji a jikina za mu ƙara haɗuwa, ko ba a nan ba ko a wani waje ne. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa ko shekara 100 zan yi ba zan taɓa yin aure ba sai na jira ka idan ina da rabon aure a duniya kenan. Yunwa da ƙishin ruwa da tsantsar maraici yasa na zaɓi tafiya da zama cikin ƙyamata da tsangwama. Ina so ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa son wata ɗiya mace ba face ni, kuma za ka riƙe min alƙawari kamar yadda ni ma zan riƙe maka naka alƙawarin Abubakar. A nan duniya ba ni da kowa sai Allah da ya halicce ni sai kuma kai, kamar yadda innata ta baka amana ta, ka riƙe min amana. Kuma ina fatan baka manta da cewar duk daren daɗewa za ka ɗaukar min fassar budurci na a wajen Gwaska sabon kuɗi ba. Idan ka yi min haka ka yi min komai a rayuwata. Na barka lafiya daga taka har abada Ummu Salma, ina Ƙaunar ka dan Allah. Jiri ne ya shiga ɗibar Abubakar lokacin da ya gama karanta wasiƙar Salma, yayin da hawayen da ke ɗiga a idonsa ya jika wasiƙar sharkaf. Cikin tashin hankali ya kalli ƙofar gidan inda suka saba tsayawa, ya fashe da kuka kamar zautacce yake faɗan, "Salma, ki dawo, ki dawo, na zo gare ki. Yunwa da kishin ruwa ba za su kashe ki ba, kamar yadda ke ɗin ba marainiya ba ce matuƙar ina raye. Ina zan ga Salma? Wayyo Allah na. Salma, ki zo, na zo miki da babban labari akan yadda zan ɗaukar miki fansa akan Gwaska Sabon Kuɗi. Na san ko shi wane ne, a gidansa nake zama ƙarƙashin kamfanin babansa." Ya ƙara fashewa da wani irin kuka cike da tashin hankali, ya ƙara buɗe wasiƙar yana ƙara karantawa, ya jike ta sharkaf. Shikenan, ta faru ta ƙare. Sanadin fyaɗen da Gwaska ya yi, shi kansa ya rasa Salma, don baya jin zai ƙara ganin Salma a rayuwarsa. Matuƙar ban ganki ba Salma, ba zan taɓa yin aure ba. Duk mutanen da ke wucewa kallon Sadiku suke yanda yake kuka, don yawanci ba su gane Sadikun Baba Halira ba ne saurayin Salma. Jan ƙafarsa yake yi riƙe da takarda yana tafiya, ya shawo kwanan lungunsu da zai sada shi da gidansu. Sadiya na hango shi tun daga nesa ta gane shi, ta ruga da gudu ta faɗa gidansu wajen Baba Halira. Tana zaune tana jin labarai a rediyo, Sadiya ta faɗo gidan. "Baba Halira, albishirinki, ga Abubakar Siddiqu nan ya zo ya zama ɗan gayu, ya yi kyau sosai. Dan Allah baba, a yi mana aure da wuri." Wani kallo Baba Halira ta yi mata ta ce, "Ki dalla can tafi can, bana son shashanci." Duk ta yi ganin Sadiku ya shigo gidan. "Oyoyo, lale marhaban da zuwan Abubakar." Ta ture rediyon da ke gefenta, jikinta ya kama rawa ganin yadda Sadiku ya canja, ya yi masifar kyau. Harara ta watsa wa Sadiya ta ce, "Ki dalla fita, ɗana ya zo zan gana da shi. Kin zo kin yi min kane kane, marar kunya yarinya kawai, wato kin ga ya samu arziki ko?" Kunkuni Sadiya ta shiga yi tana makale kafaɗa, wai ita ba za ta tafi ba. Baba Halira ta rarumi sanda, ai sai ta zabura ta yi waje a gudu. Ta dawo tana gyara zani ta ce, "Sanda zuwa, bari in kawo maka ruwan randa." Bai ko kula ta ba domin hankalinsa na wajen Salma. Gaba ɗaya cikin mintoci Sadiku ya sosoce ya fita hayyacinsa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi